Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidil wujudil qa'il, man arada Allahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wa ala alihi wa sahbihi sadatal fuqaha'i wa hidatil atqiya'i. أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة, تحية من عند الله مباركة طيبة, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddara saduwarmu a daidai wannan lokaci. Za mu yi amfani da wannan dama mu karanto ci gaban tambayoyi masu muhimmanci ga rayuwar musulmi, wanda muna tare da 'yar uwata wanda za ta rinƙa amsa mana tambayoyi gwargwadon fahimta.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna godiya wa 'yan uwa musulmai waɗanda suke bibiyar mu ta wannan tasha na Salaha Media TV. Sannan kuma muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara saduwanmu, ya ƙaddara sake saduwanmu a wannan lokaci da za mu ci gaba da kawo amsa tambayoyinmu.
Tambaya na farko yana cewa menene ma'anar imani da mala'iku?
Shi ne tabbatar da samuwansu tabbatarwa na yanke, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su ne don su yi bauta gare shi da gudanar da umarninsa. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa bayi ne masu girma, ba sa gabatarsa da zance, sannan kuma da umarninsa suke yin aiki. Imani da su yana ƙunsan waɗannan abubuwa: imani da samuwar mala'iku, imani da waɗanda muka san sunayensu, daga cikinsu kamar mala'ika Jibril, imani da abin da muka sani na siffofinsu kamar girman halittunsu.
Tambaya na gaba, shin muna iya wadatuwa da Alƙur'ani da barin sunna?
Baya halatta, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya mana umarni da aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku yi aiki da shi. Duk abin da ya hane ku, ku hannu da barinsa. Sunna ta zo tana mai fassara Alƙur'ani, sannan kuma ba a fahimtar ta dalla, ba a fahimta addini dalla-dalla kamar sallah sai da ita sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ku saurara, ni an bani littafi da kwatankwacinsa dare da shi, ala ku saurara. An kusa samun mutum ƙosasshe akan kujera yana cewa, ina umartan ku da wannan Alƙur'ani, abin da kuka samu na halal ku halatta shi, abin da kuka samu na haram ku haramta shi.
Tambaya na gaba, menene ma'anar imani da ranar ƙarshe?
Shi ne gaskatawa na yanke da aikuwarta. Yana shiga cikin ƙarƙashin haka imani da mutuwa da abin da yake bayansa na fitinar kabari da azabar kabari ko ni'imansa. Yana shiga cikin imani da ranar lahira, imani da busa ƙaho, da tsayuwar mutane ga mahaliccinsu, sannan kuma da karɓan sakamako, da kafa ma'auni, da siraɗi, da tafkin alkausar, da ceto, sannan kuma sai aljanna da wuta ga wanda ya cancanci ya faɗa cikinta.
Tambaya na gaba, waɗanne ne manyan alamomin tashin alƙiyama?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ƙiyama ba za ta tsaya ba har sai alamomi guda 10 sun bayyana. Daga cikinsu akwai dabba, sannan kuma akwai fitinar rana wanda za ta fito daga mafaɗarta, da saukar Annabi Isa ɗan Maryam, da Yajuju da Majuju, da kisifewar rana guda uku, ɗaya daga yamma, ɗaya daga gabas, ɗaya daga jazirar Larabawa. Sannan kuma na ƙarshensu shine wanda wuta za ta fito daga Yaman, wanda za ta kori mutane zuwa ga inda za a tashe su. Ina so na yi tambaya, ‘yar uwa, idan an bani dama.
To ki tambaya, Allah bani ikon amsawa gwargwadon fahimta.
Shin ya kamata mu wuce iyaka da yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda darajansa da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi?
To ba shakka lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafifici cikin halittar Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma ya fi dukkan halittun nan falala.
Dai baya halatta mu wuce iyaka, wato wuce gona da iri kenan wajen yabon manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kamar yadda Nasara suke yi wajen yabon Annabi Isa ɗan Maryam. Sannan kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi hani da a wuce gona da iri, wato a wuce iyaka wajen yabonsa, kamar a cikin hadisi ingantacce yanda yake cewa la tadruni kama atratun nasara Isa ibn Maryam, kada ku wuce iyaka wajen yabona kamar yadda Nasara suka yi wajen yabon Annabi Isa ɗan Maryam. To wannan dai shine abin da zan iya cewa game da wannan tambaya.
Dama dai abin da ya sa ni wannan tambayan ya yi daidai da wani abin da yanzu ake yi a wannan ƙasan, wai na yabon Annabi ko maulidi wanda ake yi, wanda za ki kalla ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, wai a hakan za a je yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
yabon Annabi
Da a je wani ma da ki ga wani irin baɗalan da ake yi a wajen, wai an je ana yabon Annabi a gurin, abun ba kyan gani, kamar yadda kika san ana biki.
Wata za ta sa wani kalan kaya wanda bai dace da addinin Musulunci ba. Kuma wannan abun da ake aikatawa, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi lokacin da yake raye bai aikata ba, sahabbansa bayan rasuwarsa ba su aikata ba, tabi'ai ba su aikata ba, kai tabi'ut tabi'ina ma ba su aikata.